Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana masu girma. Da farko ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan bigire ɗin mai albarka. Muka haɗu domin tunawa da ranar haihuwar Maulati Sayyida Khadija alaiha salam. Da farko ina fara taya mu murna akan zagayowar shekara da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa Imam Ali a matsayin khalifa wasiyi a bayansa. Muna godiya sosai ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da wilaya. Mun gode sosai da wannan ni'ima ɗin. Allah ta'ala ya tashe mu a ƙarƙashin wilayar Imam Ali alaihi salam da iyalan gidan shi. To, insha Allah, da farko an ce malama, kuma ni gaskiya ba malama ba ce ba, ɗaliba ce. Domin bai kamata a ce na tsaya a wannan wajen ba, ban cancanci in tsaya a wannan bigire ba, na yi magana a kan Maulati Sayyida Khadija alaiha salam. Ya kamata ne a ce an samo manyan malamai arifai waɗanda suka santa su yi magana a kanta. Domin magana a kan Sayyida Khadija alaiha salam ba ƙaramin abu ba ne ba, abu ne mai girma sosai. Domin Sayyida Khadija ta kasance tamkar kogi ne, wanda mai rubutu ba zai iya sallaja wace ce ita ba. Haka kuma bakuna sun gaza a wajen yin taudihin wace ce Sayyida Khadija alaiha salam. Amma kuma an buƙaci in ce wani abu, to gaskiya dai ba abin cewa ɗin. Amma insha Allahu muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala albarkacinta ya sa mu a cikin masoyanta. Insha Allah, in aka ce za a yi magana a kan Sayyida Khadija alaiha salam, kamar yadda na gaya muku, ban san ma to ta ina za a fara ba, sabida mace ce wacce ta tattara dukkanin abubuwan faɗa. Wanda a zamaninta Sayyida Khadija alaiha salam babu wata mace wacce ta kai ta. Ita dai Abu Sayyida Khadija alaiha salam ta kasance ta fi dukkan mata nasaba, wanda nasabarta tana tikewa zuwa ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sayyida Khadija alaiha salam babbar mace ce wacce ake kira da marmuƙa, wato shugaba a cikin shugabanni. Sayyida Khadija alaiha salam ita ce ƙayatacciya, fitacciya a cikin matan Ƙuraishi, wanda ya kasance ta fi su nasaba, kyawu, dukiya, addini, tsarki. Dukkanin wani fifiko ya taru a gurin Sayyida Khadija alaiha salam, wanda a zamaninta Allah Subhanahu wa ta'ala bai yi wata halitta wadda ta kai ta kyau ba. Sai Sayyida Khadija, Allah ta'ala bai yi wata halitta wadda ta kai Sayyida Khadija kyau ba a duk zamaninta. Har sai da Sayyida Khadija alaiha salam Allah ta'ala ya ba ta ‘ya wacce babu kamar ta, ta fi kowa kyau. Sayyida Khadija alaiha salam ita ce bintu Kuwailid. Sunan mahaifinta Kuwailid. Sayyida Khadija alaiha salam mahaifinta ya kasance namiji ne tak guda ɗaya a cikin Ƙuraishi wanda babu kamar shi a jarumta da sadaukarwa. Haka mahaifiyarta Fatimatu bintu Zaida ta kasance ita ma mace ce jaruma wadda babu irinta. To Sayyida Khadija alaiha salam nasabar ta, kamar yadda na faɗa muku, tana tikewa ne zuwa ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta wajen kakansu Usayyu. To Sayyida Khadija alaiha salam an haife ta a 13 ga watan Zulhijja, shekara ɗaya bayan shekarar giwaye. Kamar yadda aka haifi Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekarar giwaye.
Kenan muka duba za mu ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya girmi Sayyida Khadija da shekara 1. Sayyida Khadija alaiha salam ta auri manzo tana da shekara 24, shi kuma manzo yana da shekara 25. Sayyida Khadija alaiha salam, kamar yadda ruwaya ta zo, ta auri manzo ne tana budurwa, ba kamar yadda wasu malaman tarihi ɗin ba suke faɗa cewa ta aure shi tana bazawara, sannan har ma sukan ce shekarunta 40. To gaskiya wannan ruwaya ɗin ba daidai ba ne ba, in dai mutum ya koma zuwa tarihi ya bincika sosai zai samu ita wannan ruwaya ɗin. Sayyida Khadija ba ta taɓa auren wani ba kafin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah shine mijinta na farko wanda ta gan shi yana son ta, tana son sa, ba kamar yadda wasu malaman suke faɗa ba cewa kamar Sayyida Khadija ita kaɗai ce take son manzon Allah. A'a, ba haka abin yake ba. Lallai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri Sayyida Khadija ne tana son sa, yana son ta. Domin dukkaninsu ta ɓangare biyu ɗin Allah subhanahu wata'ala ya mishi bishara kowanne da sanin ɗan uwan shi. Shi yasa ma Sayyida Khadija alaiha salam a lokacin masu kuɗin Makka da masarauta, duk wanda ya zo neman ta, tana faɗa musu tana da mijin da take jira, wanda shine insha Allahu in ya bayyana za ta aure shi. To ta ɓangaren Sayyida ma Khadija, yadda take jiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma haka ta ɓangaren manzo Allah subhanahu wata'ala ya mishi bishara da kamammiya mai tsarki wacce ita kaɗai ce ta dace da shi a matan wannan zamanin, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dace da Sayyida Khadija a wannan zamani ɗin. Sayyida Khadija alaiha salam mace ce jaruma wadda ta haɗa komai na rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya girmama ta da karamomi da abubuwa sosai. Sayyida Khadija alaiha salam ta kasance ta bayar da kanta da dukiyarta da lokacinta da dukkan kulawarta ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo a ruwaya cewa Sayyida Khadija alaiha salam ta yi sallah a bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 5 kafin a haifi sarkin muminai Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam. Sannan kuma ta yi sallah tare da manzo da Imam Ali shekara 10, wanda idan muka haɗa za mu ga Sayyida Khadija ta yi sallah a bayan manzo na tsawon shekara 15 tun kafin a aiko manzo da annabta. Sannan bayan aiko manzo da annabta, Sayyida Khadija ta rayu da shi tsawon shekara 10. A wata ruwayar kuma ana cewa ta rayu da shi tsawon shekara 13 ne. To in muka yi duba da iya wannan shekarun da Sayyida Khadija ta rayu da manzo, za mu ga ya ishe mu abin dubawa in muka duba yanayin sadaukarwarta da jajircewarta da yadda ta kasance ta sana'anta tarihi, ta taimaka wa ma'aiki 100% wajen isar da ita wannan da'awa ɗin ta musulunci. Wanda manzo da kansa yake cewa ba da ban abubuwa guda uku ba, lallai da bai yi nasara a wannan addinin ba, da bai kafu ba. Dukiyar Sayyida Khadija da kariyar Imam Ali da takobin Imam Ali da kariyar Abu Talib alaihi salam. To haka ya kasance Sayyida Khadija aka ci gaba da gogoriyo da ita a cikin musulunci, wanda ya zo a ruwaya cewa Sayyida Khadija ita tafi kowa arziki. Dukkan wasu masu tijara wanda suke a Makka suna juya dukiyar Sayyida Khadija alaiha salam ne, wanda a wannan lokacin idan ta so ta karya su, to za ta iya karya su. Sabida duk wani mai kuɗi a lokacin, idan Sayyida Khadija ta janye hannunta, wato ta ƙwace kasanta na dukiyarta wanda yake cikin dukiyarsa, To kowaye ya karye a wannan lokacin. Wannan ne ya ba ta dama ta dinga taka musu birki ga duk wanda yake so ya kawo wa Annabi matsala a cikin ita wannan da'awa tasa mai albarka. Ruwaya lokacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kogin Hira, Sayyida Khadija ta taho kawo mishi abinci. To tana cikin tafiya sai ta haɗu da wani mutum. Tambaye ta, za ta je kai wa Annabi abinci ne? To sai ta yi shiru. Ta ce dama banda ita da Imam Ali akwai wanda ya san da zaman manzo a wannan wurin? Sai tsoro ya kama ta na cewa kar wani ya zama ya san da Annabi a wajen ya cutar da shi. Sai ta wuce ta ci gaba da tafiyarta, ta ƙarasa wajen manzo. Tana zuwa sai ya tare ta ya bata waje ta zauna. Ya ce mata, yanzu nan mala'ika Jibril ya zo wajena. Ya ce min za ki taho da abinci da abin sha ki kawo min. Idan kin zo in gaya miki Allah ta'ala yana gaishe ki. Ni ma kuma Jibril shi ma yana gaishe ki. To haka an samu ruwaya da dama cewa Allah subhanahu wata'ala da kansa yakan aiko mala'ika Jibril ya zo ya gaishe da Sayyida Khadija alaiha salam, kuma ita ce ɗaya wacce aka kawo wa abinci da suturar sawa a wannan gida ɗin na duniya ta sa su. Ya zo a baya ma idan Sayyida Khadija ta sa kaya ta fita haka mutane suka ganta za su dinga ina ta samo wa'annan kyawawan kaya ɗin. Sabida karamci da kyauta irin na Sayyida Khadija, sai ta ce ma mutum ga wanda ya dami yana son wani abun, ka kwantar da hankalinka, in ta je gida sai ta ciro wannan kaya ɗin ta yi mishi kyauta. Lallai Sayyida ta kasance karimiya ce sosai, mai yawan kyauta da ibada. Haka kamar yadda ya zo a ruwaya cewa Sayyida Khadija alaiha salam da ta auri manzo, duka mutanen Makka sun ƙaurace mata, ya kasance ba sa hulɗa da ita, ba sa zuwa gidanta. To ana cikin wannan hali ɗin sai ta samu cikin Sayyida Zahra mai tsarki. To lallai da ta kusa haihuwa sai abin ya ɗan dame ta, har ta aika a kirawo mata su matan Makka ɗin. Sai suka dawo mata da saƙo cewa tunda ta zaɓi Annabi ta aure shi, to su ba za su zo wajenta ba. To cikin hikimar haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa Sayyida Zahra a cikin cikin mahaifiyarta tana magana da Sayyida Khadija, tana ɗebe mata kewa. Lokacin da Sayyida za ta haifi Sayyida alaiha salam, sai ya kasance tana zaune a gida ita kaɗai, sai ta ji sallamar wasu mata guda huɗu sun zo gare ta. Suka ce mata Allah subhanahu wata'ala ne ya turo su daga aljanna domin su zo su share wannan hawaye nata, su zauna da ita, su karɓi haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam. Kuma lallai haka aka yi, in banda Sayyida Khadija wa Allah ya yi wa haka. Kuma ya zo a ruwaya cewa Sayyida Khadija alaiha salam lokacin da za ta yi wafati ta koma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya aiko mala'ika Jibril wanda ya zo ya mata albishir da gidanta na aljanna. To amma kuma Sayyida Khadija alaiha salam a daidai wannan lokacin tana kwance akan shimfiɗarta, sai aka ga tana hawaye. Sai ƙawarta take tambayarta, me ya faru ita da Allah ya yi mata wannan albishir babba haka kuma tana kuka? Sai Maulati ta ce mata, ba ina kuka ne don zan koma ga Allah ba, a'a, ina kuka ne akan cewa zan bar Sayyida Zahra alaiha salam a cikin maraici, kuma gashi tana da ƙananun shekaru. To ya kasance a daidai wannan lokacin sai da aka je take cewa ƙawarta, na so a ce na ga auren Sayyida Zahra alaiha salam, domin dukkanin uwa tana so ta ga auren ‘yarta. Domin shi a wannan lokacin da uwa za ta kai ‘yarta ɗakin miji, to uwa ce ta san sirrikan da za ta gaya ma ita wannan ‘ya ɗin nata domin Ta riƙe su kuma ta yi amfani da su. To sai Sayyida Khadija ta ce amma Allah ya ƙadarta ba za ta yi haka ba ita. To a lokacin ƙawarta take ce mata insha Allah idan wannan lokacin ya yi, ita za ta kula da Sayyida Zahra, ya kasance ta yi mata duk abin da uwa take yi wa 'yarta. Kuma a daidai wannan lokacin Sayyida ta yi ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wasiya akan cewa ya kula mata da Sayyida, kar a barta ta yi kuka kuma kar a dake ta. To, abin da nake so in faɗa mana shine cikin hikimar Allah, Allah ta'ala sabida matsayin Sayyida Khadija a gurinsa, sai Allah ya yi nufin share hawayen Sayyida Khadija alaiha salam wanda ta zuba a wannan ranar nata na wafati. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki auren Maulati Sayyida Zahra ya kai shi a aljanna. Aka ɗaura wannan aure ɗin a gaban Sayyida Khadija alaiha salam. In muka duba za mu gani wanda ya kawo ruwayan yake cewa Hurul Ini sun yi kwalliya, ado sosai, biki wanda ba a taɓa irin shi ba, ba a duniyan nan ba, a aljanna. Domin Sayyida Khadija ita tana aljanna ne. To aka ce a wajen mai ruwayan yake cewa Sayyida Khadija ta zauna a kan kujera ta alfarma kyakkyawa wanda har mala'ika ya tashi yayi kirari, yayi kirari. Aka dai ɗaura auren Sayyida Zahra a gaban Sayyida Khadija a aljanna. To lalle wannan ba ƙaramin girma ba ne ba, wanda sai da aka yi wannan biki ɗin na Sayyida Zahra a aljanna a gaban Maulati Sayyida Khadija, sannan kuma aka zo aka ɗaura shi a wannan duniya ɗin, manzo ya ɗaura shi. Kun ga lallai wannan, ko iya wannan kaɗai muka duba, za mu gane cewa Sayyida Khadija alaiha salam tana da girma da wani matsayi a wannan da'awa ɗin. Wannan Sayyida Khadija alaiha salam ta ƙure dukkan wani matsayi. Ba wai iya matsayinta a Makka ba ne kawai ba, a'a. Sayyida Khadija ita ce kaɗai wadda ta samu matsayi a zuciyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita kaɗai ce ya ce yana so kuma tana son sa. Har manzo yake cewa an azurta shi da son Sayyida Khadija alaiha salam. Sannan kuma za mu ga cewa Sayyida Khadija alaiha salam tana daga cikin mata fiyayyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya musu ilhama, za mu ce, ko kuma za mu ce ya musu wahayi, tunda kowacensu ta samu saƙo daga Allah subhanahu wata'ala. To Sayyida Khadija tana cikin su, kuma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mana ita ce ma mafificiyarsu. Bayan ta kasance mafificiyarsu kuma ta zo ta haifi ‘ya wacce babu kamanta a wannan duniya ɗin, ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin, Sayyida Zahra alaiha salam. Sayyida Khadija alaiha salam, kamar yadda nake faɗa mana, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune a cikin sahabbansa, sai aka ga yayi zane guda huɗu. Sai ya ce wa sahabbai, ko sun san menene wannan? Sai sahabbai suke cewa Allah da manzo su ne suka fi sani. Sai manzo ya ce musu ba komai ba ne wannan zane guda huɗu, face shugabannin matayen duniya guda huɗu, wato Sayyida Maryam da Sayyida Asiya da Nana Khadija da Fatimatu Zahra ‘yarta alaiha salam. Kun ga wannan babban matsayi ne sosai da Sayyida ta samu. Kuma su wayannan mata ɗin da muke faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya ba da misalin su a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda yake cewa, "Wadaraballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'aun wa Maryam ibnata Imrana." A wata ayan ma Allah, suratul Tahrim aya ta 11 da ta 12, Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun buga wa muminai misali da matar Fir'auna, wadda ta roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa ya gina mata gida a wajensa a aljanna. Kuma alhamdulillah, Sayyida Asiya kafin ta yi shahada, a daidai lokacin da Fir'auna ya sa aka kulle ta, yake gana mata azaba kala-kala. A daidai lokacin Allah subhanahu wata'ala ya mata ilhama, ta ji wata murya Ta gaya mata ta ɗaga kanta ta kalli sama. To alhamdulillah, a daidai wannan lokaci ɗin ya kasance sai da Asiya ta ɗaga kanta ta kalli sama, ta ga kyakkyawan gidanta wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata sakamako da shi. To ya zo ma a ruwayar cewa a daidai lokacin ana gana mata azaba kala-kala, amma ita ta kasance tana ta murmushi ne. Har Fir'auna da mutanensa suke ta ku duba wai ita da ake yi wa azaba amma kuma tana ta murmushi. Lallai Allahn Annabi Musa kamar ya sihirce ta dai haka. To ya kasance ta yi shahada ruhinta a haka, wanda muka koma tarihi za mu ga irin gwagwarmaya da gudunmawar da ita wannan baiwa Allah ta ba wa musulunci. Sannan kuma Allah ya ƙara ba mu misali da Sayyida Maryam, wadda ita ce mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Allah shi ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa ita ta tsare farjinta ne, sai muka busa ruhinmu, ta kuma kasance tana gasgata kalmomin Allah da littattafansa, kuma ta kasance ita mai yawan alƙunut ce. To masu fassara suka gaya mana cewa wannan kalmomin da Sayyida Maryam ta kasance tana mai gasgata su ba wasu bane ba face a'imma, wato ma'asumai, manzo da Imam Ali da Sayyida da Imam Hassan da Hussein da sauran a'imma guda tara wanda suka zo ta tsatsansu. Lallai za mu ga wannan matsayi ne sosai, saboda Allah ya fitar da wannan tsatso ɗin ne ta hanyar Sayyida Khadija alayhi salam. Gaskiya magana akan Sayyida Khadija alayhi salam tana da ɗimbin yawa, wanda kamar yadda na gaya muku ya kamata a ce masu tarin sani ne suka zo a wannan wuri ɗin za su yi magana a kanta. Kamar yadda ya zo a ruwaya cewa Sayyida Khadija alaiha salam bayan ta yi wafati ta tafi, manzo ya kasance yana ta begenta da yabanta, har ya zo a ruwaya cewa wata daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wa sallam take ce mishi tana jin kishi akan yawan ambatan Sayyida Khadija da manzo yake yi, har take ce mishi Allah ya musanya mishi da budurwa mafi alkhairi. Manzo ya ce mata la wallahi abadan, Allah bai taɓa musanya masa da mafi alkhairin Khadija ba, ko wacce bata kai Khadija ba ma bai samu ba. Manzo ya kasance bayanta yakan yi yanka, in ya yanka wannan abin yanka ɗin ya ce a ɗauka a kaiwa masoyan Sayyida Khadija, wato ƙawayenta. A wata ruwayan ma yakan ce sun kasance suna son Sayyida Khadija, shi yasa ni ma ina son su. A wata ruwayan ma manzo yake cewa laisa alal ardi imra'atin illa Khadija. Manzo ya ce a wannan duniya ɗin bai ga wata mace ba face Khadija. Ruwayoyi suna da yawa da daman gaske wanda suka yi magana akan falalar Sayyida Khadija alaiha salam, wanda ya kamata mu koma tarihi mu duba sosai, mu kalli su wayannan manya-manyan mata ɗin wanda suka sadaukar suka yi gwagwarmaya akan wannan tafarki ɗin na tsayar da da'awar musulunci, wanda dukansu kowanne ya ba da gudunmawa 100% sosai, wanda in muka koma muka duba abun koyi ne sosai a gare mu, kuma abun alfahari ne da muka kasance mata irinsu, wanda in muka koma muka ɗabbaƙa muka yi koyi da wayannan abubuwan nasu, lallai sun riga sun ban mana samfur na yadda za a yi dukkan wata rayuwa mai kyau a cikin wannan gwagwarmaya ɗin tasu mai albarka. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.